Kasa bacci saboda mutum ne ya zo ya requesting zai transfer na 10,000, ashe miliyan 10 ya tura mana, kuma mun bashi 10,000 ya riga ya tafi, kuma mu san hanyar da zamu bi mu tracking mu samo shi ba. Abin da ya tsaya mana a rai, muka yi magana da shi Alhaji Malami Mai Nama, sai ya kira mana DPO na Kwakwaci Division. DPO na Kwakwaci Division sai ya referring ɗinmu zuwa nan State CID. Sai na zo.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Mune muku barka da rana a wannan wata da muke ciki, watan azumin Ramadan mai albarka da kuma alfarma. Wannan da kuke gani a kusa da ni, da ganin hannun shi ba sai na faɗi sana'ar da yake ba. Sana'a ce ta POS, wanda kuma ta hanyar sana'ar nasa ya yi abun a zo a yaba, ya yi abun gaskiya, wanda kuma yau gashi muna tare da shi. Shekarar ta gabata, watan 12, akwai wanda ya je wurin da yake sana'arsa ta POS, ya nemi zai cire kuɗi, wanda kuma ya ce a bashi 10,000, wanda kuma a garin yin transfer ta 10,000 ya yi transfer ta miliyan 10, wanda kuma bayan ya yi transfer ta naira miliyan 10, shi da kansa da ya ga alert ɗin daga baya ya garzayo ofishin 'yan sanda, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha, CP Muhammad Hussaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da fada da cikawa, ya ba da umarni a gudanar da bincike don ganin cewa wato an nemo shi ainihin mai wannan kuɗin, domin ganin cewa an mayar masa da hakkinsa. To gaskiya ya yi abin kirki, ya yi abin ƙwarai, wanda kuma alhamdulillahi zuwa wannan lokaci an kai ga bincike, an gano wannan mai kuɗin, wanda tare muna tare da shi a wannan wuri. To dai za ku ji daga bakin shi, dan ya kamata ya ba mu sunan shi, a san shi, a san kuma ya ya kalli abin lokacin da abin ya faru. A menene sunan malami?
Sunana Muhammadu Sani Abdulrahman.
Shekaru?
Shekara ta 37.
A ina kake da zama?
A wajen Malamu Mai Nama, ran about na Baban Gwari.
To me sana'arka?
Sana'a POS nake yi a gurin.
To ya ka ji lokacin da abin nan ya faru, kuma me ya kai ka ga yin abin da ya kamata na ganin cewa ka kawo ga hukuma domin a nemo mai wannan kuɗi?
Eh, na ji abin gaskiya ya tsuma ni sosai, dan a daren na kasa bacci. Saboda mutum ne ya zo ya requesting zai transfer na 10,000, ashe miliyan 10 ya tura mana, kuma mun bashi 10,000 ya riga ya tafi. Kuma mu san hanyar da zamu bi mu tracking mu samo shi ba. Abin da ya tsaya mana a rai, muka yi magana da shi Alhaji Malami Mai Nama, sai ya kira mana DPO na Kwakwaci Division. DPO na Kwakwaci Division sai ya referring ɗinmu zuwa nan State CID. Sai na zo, sai muka ba da sanarwa, sai aka rubuta, aka ce to in je za a nemo mai kuɗi ne, so an nemo shi za a neme ni.
To ya ka ji da Allah kai ga an samu nasarar samun wannan mai kuɗi? Ya ka ji a ranka?
Eh, to alhamdulillah, na ji daɗi tunda nauyin da Allah ya ɗora kuma ya sa alhamdulillah na sauke cikin sauƙi.
Me kiranka ga matasa, ba ma masu iya sana'a da kake ba, sauran sana'a da mu'amala na yau da kullum, musamman akan kula da haƙƙin mutane da kuma riƙe gaskiya da riƙon amana?
Eh, kira na daga ƴan uwana mutane da a ji tsoron Allah, da haƙƙin da ya zo hannunka wanda ka san ba naka ba ne, a bi hanyar da ya dace wajen maida mai abin nasa.
To ga malamin mai kuɗin, shi ma zai ɗan ƙaraso domin mu ji daga bakinsa ya ya ji a cikin iko Allah da aka kai ga wato nasarar dawo mashi da kuɗin shi. To malam, ya ka ji a ranka musamman da ka ji kiran 'yan sanda akan wannan abun ya faru?
To gaskiya na ji daɗi sosai sakamakon ni ma gaskiya tun da abin ya faru, bayan ɗan waƴansu lokuta ina ta bincike na binciken irin yadda al'amuran suka fita daga a cikin account ɗin. To gaskiya akwai 'yan harkoki da yawa ne, amma dai ina ta kan bincike don ko jiyan da na samu wannan kiran, na zo musu da statement, na nuna musu ina ta bin transfer ta daki by daki. To amma na ji daɗi sosai kasancewar hukumar 'yan sanda sun yi abin da ya dace. Kuma gaskiyar magana, in dai yanayin aiki irin wannan ne, to mu'amalar da shi da ya gaskiya da kuma 'yan sandan da suka yi ƙoƙari a kai, to gaskiya abin a yaba ne. Alhamdulillah, na gode sosai wallahi.
Me za ka ce ga shi wannan matashi da ya wannan abin kirki?
To gaskiya alhamdulillah ina buƙatar in gode masa sosai, bayan kuma halin da ya yi ya kyauta gaskiya matuƙa, kuma jin daɗin hakan ni ma ina ganin cewar wannan sakamakon haƙƙi da ya dawo da shi, na ɗauki 500,000 na bashi a matsayin cewar wannan shine halak ɗin da na bashi ni ma sakamakon dawo min da wannan dukiya da yayi.
To Allah saka da alkhairi. Muna godiya al'umma, bawan Allah, muna godiya na wannan ƙoƙari da kai, da fatan sauran mutane za a ci gaba da kwaikwaye na mutanen kirki, mutanen arziki masu irin wannan hali. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yanzu haka ma da in ke muku bayani, tuni ma shi mai kuɗi ya riga an tura mashi kuɗin shi kamar yadda ya kamata. Muna godiya a kowane lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, Ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.